Ki je ki durƙusa ki ba wa Abba haƙuri. Ta durƙusa tana kuka da magiya, ko kallon ta bai bai ce ta miƙe, kada ya bi ta zuciya ya kashe in kashe ki in tattaka ki a banza. Ta ɗauki jakanta suka tafi Kano. Wannan kenan. Sun isa duk suna falo, Lawisa ta yi sallama, Rabi'a ta yi wani ihu ta ce, wa nake gani? Suka rungume juna. Ummu Hadiya ta fito ta ce, la Ummu Hadiya sannu, ta yi masauki. A ɗakin Rabi'a ta yi wanka ta zauna ta ce, ke baki jin magana, kin yi karatun ko? Ta ce, ke dai bari, namiji sai a bar shi. Ai ni babu abin da zan ce wa namiji sai Allah ya isa. Ɗa namiji? To me ɗa namiji ya miki? Ta ce, ke dai a bar kaza cikin gashinta. Ta ce, ai kam labari sai mun zauna. Ina Anti Nazifa? Ta ce, tana gidanta. Ko kin san Ummu Hadiya Muzaffar take aure? Lawisa ta zaro ido waje ta ce, tab, ai kuwa za ta ci ubanta. Ina na fi ƙarfin kishiya take. Suka bushe da dariya. Ranar kusan kwana suka yi a zaune suna hira. Nazifa ta tashi haikan so take ta ga bayan Ummu Hadiya. Ita ko da yaushe tana faɗa wa Allah tunda ta haihu shi kenan ya zama ba ta da miji. Idan ya zo ya yi musu sati 4, idan ya koma to sai ya yi wata 3. Haka ake rayuwar. To bikin Rabi'a ma ya taso saboda Shu'aibu wani kos ya je ya shiryo, shi ya janyo aka ɗaga bikin. Ummu Hadiya sun fi jin daɗi, sun nufi Abuja, amma a nan Kano aka yi komai. Suka nufi Abuja ta yi abubuwa ta ban na burgewa, don Anti Sabo ta buɗe mata irin store ɗin nan na kayan kicin, kuma a ciki take komai. Tana ciniki sosai, ba ta lura da mijinta sam, kullum tana addu'a Allah ya tsare ta ita da 'ya'yanta. An yi bikin Rabi alami lafiya, kowa yana mamakin yadda Lawisa ta zama attajira lokaci ɗaya don ta samu kuɗi, don ta fidda kuɗi an yi bushasha. Da za a tafi Ghana, Muzaffar ya ce Ummu Hadiya ba za ta ba, sai dai Nazifa ta je saboda 'yan biyu. Ya yi mata alkawari in ta yaye su za ta je. Ta soma shagwaɓa, haba hubbina, ni ce ƙirjin biki. Ya ce lallai kam amara ƙirjin biki. Haka ta haƙura suka yi sallama da Rabi'a na kuka tana ba ta shawaran yadda za ta zauna na lumana da haƙuri da juna. Ta ce, ko zamanki cikin gidana darasi ne, ni ma zamana tare da ke na koyi abubuwa da dama. Ta ce, na gode Ummu Hadiya, za mu riƙa waya. In ni na fara zuwa to shikenan. Ta yi mata rakiya har filin jirgin sama, tana kallon ta ita da ‘'yan rakiyanta suka nufi Ghana. Tun ranar da Ummu Hadiya ta haihu, yau ce rana ta farko da suka sake kaɗaicewa, don san ba shi da lokacinta, haka kuma ta haƙura ta zauna. Washe gari suka wuce Kano. So ƙauna da kulawa babu irin wacce baya nuna mata. Ta san Nazifa na zaluntar mijinsu don inda yake ruɗewa kamar ba shi da wata mace sai ita. Ita ko iya haka ma ita take koya mata abubuwan da za ta gyara kanta. Yaranta sun yi ƙalau, sun girma gwanin ban sha'awa, ga su da wayo. To bari dai mu garzaya mu bi jirgin nan zuwa Ghana mu ga abin da ke faruwa tukunna kafin nan. Su ma bari mu bar su su ɗan huta na wannan lokaci, tun da dai Nazifan ta tattara. Dan ni kaina sai na yi da gaske nake sha wurin Nazifan, dan dai na fi ƙarfinta ne, ba yadda ta iya da ni. To Allah ka ƙara ɗora mu akan maƙiyanmu. To da taimakon mai duka da ya gamu a Ghana, inda na leƙa na leƙo na samo muku kaɗan daga cikin hiran da ke wakana tsakanin Lawisa da Nazifa. Suna zaune ta ce, ke kin fi ƙarfin kishiya? Ya aka yi Ummu Hadiya ta ƙwace miki fada? Ta ja wani dogon tsaki, yarinyar nan inda kika san maye inda kika san mayya haka sai kisan kuɗi muke yi amma kamar ba mu yi. Ta ja tsaki ta ce, Ummu Hadiya tana da baiwar haƙuri, kuma da wuya ta yi fushi, dole ta ƙwace miki miji. Ke ya aka yi kika zuba ido har ta zo Saboda Ummu Hadiya ta haɗu, dole mijinki sai a slow in ya je hannunta. Ta ce, to ni wannan karon ko ni ko ita, na gaji. Ita ko Lawisa sai ta sake ziga ta. Take ta ce, kin gannin nan, ni fa babu mai matsa min, duk inda duniya ta take da faɗi haka zan yi rayuwata. Nazifa ta ce, ke gwanda ma ki aure, in kin buga duniya haka za ki wahala. To ina Iliyon ɗin? Ta ce yana ƙasar nan. Ta ce kai haba. Ta ce wallahi ya kama mana ɗaki. Ta ce kina burge ni yadda kike shanawa abinki, ai duniya taɓawa ce. Suka bushe da dariya. Kwanan su 4 a can sannan suka dawo Najeriya, inda Nazifa ta ce kin ga kin dawo ko, to yanzu ki dawo gidana, babu mai takura miki. Ta ce ta kunyar Ummu Hadiya nake ji, akwai ta da nasiha sai ka ce wacce ta haɗiye Alƙur'ani. Suka fashe da dariya. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya faru a Ghana. To bayan mun garzayo mun dawo Najeriya gaba ɗaya kuma hankalin Ummu Hadiya ya tashi. Aka kawai sai ta waye gari tana kuka, babu abin da aka yi mata, ta rasa inda za ta sa ranta. Shiriri ta ya shige ta, za ta yi sallah amma sai ga ta tashi tana ta maimaitawa, gani take kamar bata yi ba ko kuma bata yi daidai ba. Ga hantara gami da wulaƙanci da ke fuskantanta, ga kuma abin da take fuskanta a gurin mijinta in ya zo kullum wulaƙanci baya kallonta. Daga ƙarshe ma ya ɗauki ƙafarsa. Sannan ga yan banzan rowa da ta tsira, ko abinci ta yi ba ta ba wa kowa, ba ta ma iya ci ita kanta saboda baƙin cikin da take ciki. Iya haka ma ta kula da wannan sabon sauyi da aka yi. Akwai lokacin da watan azumi ya kama, Muzaffar ya aiko da buhunan abinci da atamfofi, komai komai dai kamar yadda aka saba, amma ƙememe ta hana kowa, ko gidansu bata kai abincin ba. Iya haka mata zaunar da ita saboda akwai fahimta, ta ce ba haka ba ne Ummu Hadiya, ba haka kike ba, ya aka yi kika zama haka, hannun jarirai kawai kike da shi fa yanzu. Ta fashe da kuka ta ce ni kaina ina damuwa da hakan, ban san dalili ba, wallahi haka kawai nake tsintar kaina cikin wannan mugun yanayi da halin da nake ciki, ban san ya zan yi ba. A ranar da Muzaffar ya je gidan Hajiya Yaya, ta ce ya bai yi aiki ba? Ya ce ya aiko mana. Ta ce ko Nazifa aka kai wa? Ya ce ko kaɗan, ita aka kawo wa. Ya zo gidan ya rinƙa faɗa kamar zai dake ta, Ya ishe shi. Tun da ya fice bai ƙara zuwa gidan ba, sai ranar sallah ya zo gidan, inda ya ga gaba ɗaya ta rame. Ya matuƙar tausaya mata. Ta durƙusa ta ce hubbina, an yi sallah lafiya? Ya ji kunya. Ta ce su Mashkur sun yi missing ɗin daɗin su, yasa aka kawo su, sun yi bulbul ga uban ƙoshi da suke ta. Ya rungume su, ya rinƙa jin ƙaunar su da tausayin su, yana ji bai musu adalci ba su da uwarsu. Sai ya rinƙa mamakin halinta, anya ko tana son sa, tana kishin sa? A ce ta yi wa mace fushi amma saboda rashin damuwa ko a jikinta. Take rinƙa jin tsanarta tana mamaye dukkanin ilahirin jikinsa. Lokaci ɗaya ta ga ya sauya, wani tsoro ya rinƙa shigan jikinta, ya hau tsuma, ya rinƙa ja da baya tamkar ta ga, ta rinƙa ja da baya tamkar ta ga dodo. Sai kuma ta zura da gudu ta shige ɗakinta ta fashe da matsanancin kuka. Iya haka ma tana hango su, ta koma ta zauna cike da tausayinta. A hankali ya shiga ya janyo ta jikinsa ya ce me yasa kike tsoro na? Baki kishi na ne? Baki so na ne? Baki son rayu ne? Anya rayuwa za ta yiwu a haka? Ta so ta ce na fi kowa son ka Muzaffar, kai ne son Nazifa ke azabtar da ni, ke azabtar da kai. Bai kamata na yi shiru a haka ba. A matsayina na kamilar mace ina buƙatar mijina. Sai kuma ta shige ƙirjinsa ta sanya kuka ba tare da ta ce komai ba. Ya shiga sarrafa ta irin yadda yake buƙata. Sun shiga wata duniya daban mai wuyar rubutawa ko kuma karantawa. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin su gamsu da kansu. Shi kansa ya san Ummu Hadiya tana da tsananin kunya, amma a wannan lokaci komai ya kau. Ta nuna buƙatar mijinta a lokacin da take buƙata. Tana buƙatarsa. Tare suka yi wanka suka shirya cikin nishaɗi. Yake tambayar ta me take buƙata, me suke so a yi. Duk ta lissafa masa. Da yamma ɗaukar su yayi ya zaga gari da su, a nan ya kwana.
Kwanansu 2 suna more rayuwarsu tare da yawo ya kai ta gidajen 'yan uwansa da 'yan uwan nata. Yamma ma tana zaune rungume da Mashkur tana shayar da ita. Babu sallama ta ji an doko ƙofa, ta ɗago kai, kallo ɗaya ta yi mata, ta mai da kanta ƙasa, ta ci gaba da feeding ɗinsa. Ta ce, "Ke wai ke a mayu daga wace ƙabilar kike ma tukunna? In ban da ke, wace irin maita ce da ke haka? Komai nawa sai kin wargaza min. Wallahi kin ji na rantse miki ko, to yau sai na mai da ke a barkwatance. Sha sha sha, mai nacin san mijin da baya son ta." Bata tanka mata ba, iya haka mata ce, "Haba yar nan, an raba muku gida ma bata tsira ba, duk da ƙwace mijin da kika yi bai miki bakin biyo ta cikin gidanta. Da Allah saurara, sha sha sha, tsohuwar banza kawai. Ke ba mai aiki ba ce har kin isa matar mai gida na magana ki sanya mata baki? Ke wallahi banda makin tsufa, kada in ƙarisa ki, da da ke zan fara. Saboda ke za ki fara ba da shaidar ni Nazifa na fi ƙarfin kishiya." Ta ce, "Ayya kayya, ni ce wacce zan fara yayatawa kin sarrafa mijinki, sai dai kishiyarki ta sarrafa shi." Ai bata aune ba ta wanke ta da mari. Cikin tsananin zafin nama Ummu Hadiya ta tashi ita ma ta wanke ta da mari. Baki girmama furfuranta ba, baki ji tsoro ba saboda tashin hankali. Ban son abin da zai kai ni ga yin na yi abin da ba shi ba. Bisa mamaki kuma tsoro ya kama ta, kai tsaye suka runtuɓe da kokuwa. Cikin ikon Allah ko sai ga Hajiya Yaya ta shigo ta ce, "Kai, lafiya ba ku da hankali? Waye ce ana irin wannan kishin?" Cikin zafin nama Nazifa ta ce, "Ki min shiru munafuka. Duk ba ku ba ne masu ɗaure masa ƙugu? To bari ki ji, the game is over. Da ku da ita duk sai na ga bayan ku, don ba ku ishe ni kallo ba. Kuma ina so ku sani na fi ƙarfin kishiya har dangin miji, ba ku isa ba." Ta ja mugun tsaki tare da juyawa. Ya yi kyau, fitsararriya mara kunya, tambaɗaɗɗiya. Wannan da kike kallo kakata ce, ita ta haifi uwata. Da ba ta haifi uwan tawa ba, da ba ki ganni kin ce kina sona ba, bare kuma har ki aure ni. Kin kyauta, banziya, jaka, mahaukaciya kawai. Kar kuma ki kuskura ki koma min gida, yar iska. Wani kallo ta yi masa na cewa baka isa ba. Lokaci ɗaya ta juya ta fice. Dubi Umma da ya ce, "Ke ma ki je gidanku, tunda na lura so kuke ku zauta ni." Hajiya Yaya ta ce, "Ba inda za ta je. Ai dama da ita kaɗai, da ita kaɗai ce, me za ka yi? Wannan ita ce matar da ta dace da kai. Me za a yi da ruwan karuwai? In aka ce ta tafi ba a yi adalci ba. Har gidanta ta zo ta tanka mata, ta mata abu ba ta ce mata komai ba. Ajiya, zo in mai da ke gida. Kin ji, ban yi niyyar tafiya yanzu ba dan ban gabatar da abin da ya kawo ni ba." Ya ce, "Au, ai na yi zaton tunani nake ke kuma tun da kin zo kin ganni sai ki koma inda kika fito." Ta ja tsaki ta ce, "Tunanin wadda matarsa tafi ƙarfinsa, ina, har abada ba zan yi ba." Ta faɗi haka tana ƙoƙarin zama kan kujera. Nazifa kai tsaye gidanta ta nufa, ta haɗa kayanta ta tafi Kano Line. Ta yanki tiket don ta san ba za ta samu jirgi ba. Tunda ta zauna cikin motar babu tunanin da take illa ta illata Ummu Hadiya ta ga bayanta. Bata san sa'ad da hawaye ya zubo mata ba, ta share ta yi ƙofa. Na kusa da ita na kallon ta cike da mamaki. Ta kasa haƙuri ta ce, "Kina tare da baƙin cikin ɗa namiji ko? Maza maza sai dai a bar su. Duk inda namiji yake to halayyarsu ɗaya ne maza." Ta ce, "Shi ya sa ma nake buƙatar bautar da su Ba na tausayin su. Ta ce, ni fa kishiya ce na tsana, don ba ta cikin jinsin da zan iya zama da ita. Ta ce, ayya Allah sarki, ta gurina kenan. Ban taɓa tausayin kishiya ko ɗanta ba. Ke da za a ban fetur zan zuba wa kishiya in ƙyatta mata ashana. Ni fa ba na tausayi tabɗi, ai ni ba na zama da kishiya. To ta wace hanya kike tunanin za ki azabtar da kishiya? Ta ce, ai ina da wadda ya tsaya min. Ta ce, to waye kenan? Ta ce, yanzu haka kafin a je Lagos zan sauka, in kin amince mu isa tare. Ta ce, ba a tambayarsa, ba a roƙonsa, duk abin da ya zartar shi kenan. To mu je, ai dama duk wadda mama take sanyawa na raina aikinsu, ƙila buƙata ce za ta biya, shi yasa muka haɗu. Hakan kuwa suka jima suna ta keta daji, suka samu mashin cikin kwanciyar hankali suka isa wata maraba, suka ya ajiye su, suka biya sa da nufin ya nufi inda ya fito. Ko tsoron dare ba sa ji, amma suna isa suka rinka ganin mutane. Ta ce, oh ikon Allah. Sun bi layi har sai da gari ya waye. Batun sallah kuwa babu. Suna zaune aka zo kansu, tana shiga ya ce, kin fi ƙarfin kishiya Nazifa. Mamaki ya kama ta, mutum ne amma jikinsa kamar na biri, duk gashi. Ya ce, za ki samu yadda kike so, sai dai wata rana za ki yi nadama, za ki bar su har abada. Tana jinsa. Ya ce, zan sha jini. Nazifa akwai wasu haƙora biyu da suka fito a bakinsa. Kan ta aune ya wawuri hannunta ya sa mata cizo. Yana cizonta sai ya kwashe da dariya, don ta razana ta yi zaton matsafin nan jininta zai shanye. Ya ce, kaɗan na tsotsa don kawai in fidda tsoron da yake ranki. Ya yi wani irin kururuwa tare da nuna 'yar sandar da ke hannunsa, sai ga su hoton Ummu Hadiya. Cikin raha ya ce, wannan dattijuwar ita ce matsalarki. Ita ce babban matsalan, don haka yanzu ki make ta da hannunki. Kamar jira take ta kai mata duka a ƙafa, ta ce, barta haka ya isa. Ya miƙa mata wani abu ya ce, to ki koma gidanta, ki watsa kuɗin aikinki da aka yi, sai kin dawo za a faɗa miki. Ta gyaɗa kai. Wannan za ki je ki yi abin da za ki da shi, kuɗin aikinki sai kin dawo. Tana isa gidansu ta ajiye, ta samu mama tana zaune, ta yi zamanta sai da ta tana fama da kewar mijinta, tana kuma takaicin abin da ya yi mata. Ta ce, zama guri ɗaya tsautsayi ne in ji kifi. Ta miƙe ta ɗauki mota ta je gurin bokansu, shi ma dai mugun aiki ya yi mata, don kawai ta faɗa masa in dai bata samu nasara ba a wannan karon lallai ta daina zuwa gurinsa. Sai da ta yi sati 2 sannan ta dawo gidanta ba tare da an yi biko ba. Ga mamakinta a gidan ta same shi yana yi wa mommy homework, yana nuna mata kamar ba a yi komai ba. Ya tare ta tare da cewar, sweetie na, ya na ga kamar kin rame ne? To ke dai bari, ai rashin ki ba ƙaramin giɓi ba ne a rayuwata. Ta shiga ta yi wanka ta kwashi abinci. Ita kuwa Hajiya Yaya tana nan tun daga lokacin ciwon ƙafa ya kama ta mai tsanani, cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta. Duk ‘yan uwa kowa ya sanya mata albarka, ya tausaya mata. Wannan ciwo sai gwaje-gwaje ake, amma ba a ga komai ba. Ita kuwa Ummu Hadiya yau in bata je ba, gobe za ta je. Haka take ta fama ga zazzaɓi da yake damunta. Ta yi mamakin ganin Muzaffar da Nazifa sun shigo mata gida a tare. Ta ce, me ya kawo ki gidana? Mijina na biyo, ko za a hana? Ta kalle shi ta ce, hubbina, Na je asibiti, ga sakamakon da aka bani. Ce, iye, to ko 'yan biyun za a sake haifa min? Ta ce abin na Allah ne. Ta shige ta bar su, ya bi bayanta. A gurin ta fidda abin da aka bata ta zuba. Tana fitowa ta shaƙa wannan abu, sai da ta ji kanta ya sara, ta ɗan riƙe kai ta zauna. Nazifa ta kula da ita, ta ce, "Hubbina, kaina ciwo yake yi, ba zan iya zuwa ko ina ba, don haka sai kun dawo kawai." Da yake wai Hajiya Yaya za su je su duba. Ta kwanta a kujera ta rinƙa bacci, bata tashi ba har sai magariba. Ta buɗe ido ta ga wani irin duhu, can kuma ta hango wani irin haske nesa da ita, sai ta mayar da kai kawai ta kwanta. Da safe ta tashi babu ƙwari a jikinta, ta yi ta fama haka dai, amma ta tashi babu wadda ta faɗawa, ko mahaifiyarta ma da ta zo bata faɗa mata ba. Kwana 6 kenan da faruwar haka. Ta yi wanka ta shirya daga gida, har iya tana cewa, "Lallai yar nan kin ji daɗi." Sai Mashkur ya rinƙa san tsala kuka. Sai da ta shirya ta goye shi ta fita tsakar gida. Ta ga mayafin iya haka ma a wanke a shanye, ta ɗauka ta sa silifas ɗinta saɗaf saɗaf, a hankali ta ɗauki hanya. Wannan haske da ta ci gaba da gani, ta ci gaba da bin hasken nan har ta rinƙa tafiya ba tare da sasan inda ta nufa ba, babu ji babu gani babu batun tsayawa. Ga ƙaramin ciki ga goyo, tafe take tana kuka, wani lokacin kuma ta yi dariya. Kuka take yi tana dariya, haka ta ci gaba da tafiya gwanin ban tausayi. Kai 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 kai, dole in dakata, ba zan iya ci gaba da jin wannan yanayi ba. Bari dai na koma ɗaya ɓangaren, kafin nan ta gama shan wahalanta sai na dawo. A ɗaya ɓangaren kuwa, iya haka mata fito tana ta neman ta saboda Shukuriya na kuka don ta bata ta sha, tun da dai ba yaye su aka yi ba, amma bata ganta ba. Ta je gidan Hajiya Yaya bata je ba, ta je gidansu aka ce babu ita. Abu kamar wasa aka yi nema, abu ya gagara, aka ba da cigiya ana zargin ɓatanta da sanya hannun Nazifa, babu wadda ya iya tunkarar ta ya faɗa mata. Nan dai aka dukufa roƙon Allah akan Allah ya bayyana ta, amma shiru babu labari. Anne ta yi matuƙar kuka tana sanarwa mijinta ita kan fa auren Ummu Hadiyan nan wahala kawai yake bata, auren wahala tunda kishiya ta hana ta jin daɗi. Ya ce to ai laifin mijin ne. Haka suka sanya aka ci gaba da roƙon Allah ya bayyana ta. Ita ko Ummu Hadiya babu ci babu sha babu kuma hutu, tafiya take yi duk inda ta hango mutum ma sai dai ta canza hanya. Ta tsani ganin mutum domin ta gwammace kawai ta rayu ta ɗaya. Yaron bayanta ma tun yana kuka da rigima har jikinsa ya yi sanyi ya daina yin koda motsi. Salmanu ya tashi ya sanar da baban shi abin da yake ciki, ya ce ikon Allah. Take ya tashi ya istihara ya sanar da shi ayya koranta aka yi, an kora ta nesa ba nan kusa ba sosai, domin a halin yanzu ga ta can tana tafiya. Salman ya ruɗe ce to don Allah abba a tsayar da ita mana. Ya ce a halin yanzu ba ni da wannan laƙanin, sai dai kawai za mu yi addu'a. Lallai za mu san yadda za a yi a tsaye da ita inda take, sannan kuma a sata ta rinka cin abinci da ruwa don ci gaba da rayuwa. Za mu tsaye da ita insha Allahu, domin wasu ayarin shaiɗanun aljanu ne masu nacin tsiya take bi, aljani tafiyau aka haɗa ta da shi. Tausayi ne ya sanya Salman, tausayi ne ya sanya shi zub da hawa, ya ce dole za a yi saukan Alƙur'ani mai girma, komai zai wuce. Sabuwa tana isowa Najeriya cike da bakin cikin rasa ‘yar uwanta Ummu Hadiya tare da tausayin Shukuriya don tuni an karɓo ta. Alhaji Kawu ya sanya ana ta addu'a da roƙon Allah don kowa yana abin na damunsa. Ko kallon banza babu wanda ya wa Nazifa, ba wanda ya damu da ita. Sabuwa ta ji ta tsani Muzaffar kuma ta ci alwashin raba auren nan don akwai mata lauyoyi waɗanda suka san ciwon ƴa mace, ba za yiwu su ci gaba da ganin auren Muzaffar da Ummu Hadiya ba. Da misalin ƙarfe 9 na dare ta isa gidan Alaran Marabe ta sanar da shi abin da ke faruwa. Na yace Hajiya Sabuwa ba a ganin ki sai dai aike, an gode Allah ya saka. Za kuma mu ci gaba da yi muku addu'a Allah ya tsare idanun mutane. Idanunta ya karuwa ta sanar da shi abin da ke faruwa game da rayuwar Ummu Hadiya, ce ikon Allah. Mahaifiyarku tana sane kuma tana sakaci bata sanar min da shi ba. Wani abu aka rinka dole ne yanzu babu sakaci, dole mutum ya riƙa addu'a don neman hijiri. Ya ce yanzu ba lokacin sakaci ba ne, ba lokacin suke baki ka kama bacci ba ne.
In ba ka yi wasa ba wani sai ya yi maka mai shari. Alaran marabe tashi take ya istihara, ya firgita sosai, jikinsa har wani tsuma yake da rawa. Ce maza kira masa babban ɗansa. Ya zo ya durƙusa ya ce, malam gani. Ya ce maza ka tara almajirai a yi addu'a yanzu, ke kuma ki tashi maza ki samu ummanku a dafa abinci, kuma da kanta za ta dafa abincin nan, a tashi a je a raba wa mutane. Duk kayan gidan kuma a je a fito da su, a hargitsa komai, a hargitsa shi yanzun nan. Cikin dare zan kwana da addu'a, insha Allahu za mu tsayar da ita a inda take. To sai dai babu wanda ya san inda take sai Allah kaɗai. To tana zuwa gida kuwa ta sanarwa Hanne, aka ɗauko ƙatuwar tukunya aka dafa wake da shinkafa aka fara raba wa jama'a. Haka Sabuwa duk hutu irin nata da son hutun da take da shi bata bari ba, ita da iya haka ma haka suka hautsi na gidan gaba ɗaya. Duk jikin Sabuwa ciwo yake saboda tsabar gajiya. Bacci take yi mai nauyi, ta gamsu tamkar ba ita ba. To ita ma mai bacci ganin shi kawai ta yi tamkar biri ya diro a gaban ta, yace kin karya alkawari, baki dawo ba kamar yadda na umurce ki, ki dawo baki dawo ba. To na biyo ki, ki zo ki kawo min kuɗin aikina da jini, domin zan sha jini. Ta firgita cike da tsoro ta kurma ihu. Muzaffar da yake gefen ta ya riƙe ta yana cewa ba ihu ake ba idan an yi mugun mafarki, addu'a ake. Ita kam ta san cewa boka ne, boka mai jela ne ya biyo ta. Ummu Hadiya tafiya take ta galabaita sosai. Kafanta ta yi suntun suntun, kayanta ya yi datti, zanin goyon yaron nan ya yage, in ka ganta tamkar mahaukaciya tsam. Ta yanki daji, in ta gano mutum sai dai ta ɓoye. Ta taho shanu sun kashe hanya a cike, babu inda za ta fice, amma ta ciki ta ratso, babu gudun masu mata illa ko su take ta da ƙaho. Buba Bafulatani ne ya hango ta a saman bishiya, ya hango ta su kuma irin fulanin dajin nan ne masu neman dafa'i. Yana hango ta kuwa ya ga hayaƙi na tashi kanta, ya kula da aljanin da ke gabanta tana bin sa don suna da wankin ido, mazauna daji ne. Ya bi ta a guje yana ke tsiya tsiya, ya daka wa aljanin nan tsawa tare da cewa ka ɓace. Take ita ma ya daka mata tsawa, nan kuwa take ta zube a sume a gurin. Cikin firgici ya kira Yakubi, maza ya kira Rahane. Cikin ƙanƙanin lokaci Yakubi da Rahane suka iso, ta kwance goyon da ke bayanta, sannan aka shiga shafa mata ruwa tare da faɗin la haula wala quwwata, ke duniya kayya, Allah sarki duniya abin tsoro. Sai ɗaukanta suka yi suka kai ta tarigar su, suka yi ta mata fifita. Ko da ta farko cikin hayyacinta ta farka, Babu ba ya ce kai tana tare da yunwa, a kawo madara sabuwar tatsa a bata. Haka aka yi ta ɗura mata, jaririnta ma nonon akuya suka tatso aka rinka ɗura masa. Bata iya cin komai ba, bacci ya sake ɗaukanta, tsananin duhun nan take gani. Harɗo ya soma yi mata addu'a yana shafa mata, ya yi rubutu ya bata, ya rinka shafa mata da tofa mata addu'a. Ta soma baƙin amai da gudan jini a ciki. Sun tsorata, ko da yake suna da laƙani, haka suka yi ta yi mata addu'o'i da abubuwa ba kaɗan ba cikin Alƙur'ani. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gano aljani tafiyau ne yake maƙe da ita, yana so a bar ta ita ɗaya ya sake janta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka soma ƙona shi da addu'ar Allah, take ya gudu yana gunjin ihu. Lokacin ta soma hamma sai kuma ta fashe da kuka, ta miƙe zaune ta soma dube-dube tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajirni fil musibati wa aglubni khairan minha. Ina nake? Wa ya kawo ni nan? Me ya faru da ni? Ina ƴaƴana? Take kuma sai ta fashe da kuka.
Gaba ɗaya suka zuba mata ido cike da tausayinta, suka miƙa mata jaririnta. Ta kalle shi cikin mamakin ganin inda ya koma. Ta soma duban jikinta ta ce, "Ina Shukuriya? Yarana 'yan biyu ne, na shiga uku. To me ya same ni? Wa ya kawo ni nan? A ina nake?" Ta sake fashewa da kuka cikin rarrashi. Rahane ta yi lallashinta, yayin da Harɗo ya ce, "Ki gode wa Allah, duk wanda ya miki wannan lallai babban maƙiyi ne. Za mu taimake ki yarinya, ba dai mutum ko aljan ba, insha Allahu kin fi ƙarfinsu. Abu ne ya same ki daga Allah." Take aka ajiye ta je ta yi wanka, haka ta je ta yi wanka, ta rungumi ɗanta, ta san ƙila Shukuriya ta ɓata. Sabuwa da Hanne suna ta faman sadaka da addu'o'i, suna gaya wa Allah tabbas Malam Rabe gaskiya ya yi halacci, ko da yaushe cikin addu'a yake. Haka ɓangaren Salman ya dage ƙwarai, shi da mahaifinsa suna addu'o'i. Hajiya Yaya kuwa ciwon ƙafarta ya yi tsanani sosai, ba ta iya gane wadda yake kanta. Sau biyu aka fita da ita ƙasar waje, amma ciwo sai godiyar Allah. Momi kuwa ko a jikinta, batan Ummu Hadiya ma murna take idan tana jin haushinta, tana zargin shigowarta cikin gidansu ne ya sanya ma aka yi mata kishiya. To amma ta san mijinta yana da haƙuri sosai, amma gashi ya kasa haƙuri a kanta. Shi kuwa Mus'ab a halin da ake ciki yanzu, duk wanda ya gan shi ya san yana cikin damuwa, don har yanzu soyayyar Ummu Hadiya ta hana shi sukuni, tana damun shi ƙwarai da gaske. To, kada fa ku manta kuna sauraron wannan daddaɗan labari mai daɗin gaske daga littafin Nafi Ƙarfin Kishiya, littafin da ya samu rubutu mai inganci tare da nutsuwa da kuma zurfin tunani daga shahararriyar marubuciyar nan Zahra'u Baba Yakasai, Maman Shirin. To, a ɗaya ɓangare kuwa duniya ta samu a gurin Nazifa, hankalinta kwance, mijinta daga ita sai ‘ya'yanta, mijinta ba shi da wani tunani sai nata, ya share batun Ummu Hadiya. A yanzu haka ita ma ita ciki take ɗauke da shi, sai faman gwalangwaso take yi, sai ka ce cikin fari. Shi kan Muzaffar ya zama wani soko a kan mace, duk abin da take so shi yake mata. Yanzu haka mahaifinsa ma sai manyan jirage ya sai masa za a soma zirga-zirga da su a ƙasar nan, amma ita ko take ta sa aka sanya sunan ɗiyarta. Ya ce, "Ba fa nawa ba ne, ni ɗaya, kuma kin san irin waɗannan kaya bashinsu ake ci a ƙasashen waje." Ta daka masa wani uban tsawa, "Ban tambaye ka ba, ai na sani." Ya ce, "Tun da banda abinki Nazi, don wa nake nema sai don ke da Mimi." Ta ji wani irin daɗi a zuciyarta. To fa, wasa-wasa dai Ummu Hadiya sai da ta yi wata 4 a hannun Fulanin nan, amma har zuwa yanzu babu wani haske da ta ba su, ko sunanta ba su sani ba. Haka in sun tambaye ta garin su sai kuka, lokacin cikinta kuma ya kai wata 6. Maskuru ya yi ƙalau da shi, har tafiya yake, don Fulanin nan sun jiƙa su da laƙani iri-iri, ba su bar su haka ba. To Allah dai ya bata ikon da za ta ba su haske ko ita wace ce. Ta gama musu bayani. Umar Faruk kuwa ya sauka a Najeriya don ya tafi da mai ɗakinsa, amma Fafur ta ce fa ya ƙara haƙuri, wai sai an ga ‘'yar uwanta. Ya ce, "To a ina za a ganta? Inda za a ganta da an ganta."